Akwai irinsu littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akwai Irinsu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda lamarin ya fara samun tasgaro ne lokacin da iyayenta suka gano ɓoyayyiyar soyayya da suke yi. Ranar ba ta mantawa, ta je wani practical a AKTH, ta dawo ta gaji sosai, don haka ma tana shigowa bata saurari kowa ba, ta nufi ɗakinta, ta cire kayanta, ta nufi bathroom ta yi wanka. Tana fitowa kiran Daddy ya shigo, ta ɗaga, ya ce yana son ganin ta a sama. Ta amsa ta ajiye wayar kenan, tana sanye da rigar. To, a dai wuraren muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tana sanya rigar ta kiran Abdulkadir ya sake shigowa, ta ɗago ta ce masa, "Nur, Daddy ke son magana da ni, zan kira ka idan na dawo." A jiya zuciya ya ce, "Okay, na san dalilin kiran, amma je kiki dawo." Kashe wayar ta yi ta fita, ta haura sama, gaban tana tsinta. Yana ta faɗuwa. A falo ta tarar da Daddy da Momi. Daddy yana zaune, ita ko Momi kaiwa da kawowa kawai take yi a falo. Haka take ta ji sallama, bata samu arzikin amsawa ba ita da ta yi sallama. Sai wani uban mari da ya ɗauke mata ganinta na tsawon minti guda da ta ji ya sauka kuncinta a lokacin. Ɗagowa ta yi cikin mamaki ta ce, "Mene miki, Momi?" Ta kuma ɗaga hannuwa za ta mare ta, Daddy ya ce, "Bari, bari mana Bara'a. Dukan maganin menene ma zai yi? Ai babu abun da zai maganta. Ki bari kawai mu yi magana ni da ita, dama ni ta yi wa alkawarin barin soyayya, kuma ni ta karyawa ba ke ba, domin ni da ita muka yi wannan magana, mun kuma mun yi yarjejeniya." Durƙushewa ta cikin kuka ta ce, "Wallahi Daddy, son shi ya riga da ya shige ni tun farkon haɗuwata da shi. Na kasa cire shi a raina, ba zan iya ba, ku bar ni na same shi, Daddy. Yaudara kuke gudu, shi kuma da gaske yake yi, kuma yana so na shi ma." Tsawa Momi ta daka mata ta ce, "Waye ya ce miki yaudara muke gudu? In ma yaudara taki zai yayi abun da zai yi gaba ai da sauƙi, amma aure? Haba Rafiya, ta ya zan yarda ki aure? To wallahi tallahi kin ji na rantse, ko za ki aure ba yanzu ba. Abun da nake da ra'ayi ki yi shi kawai shi zaki." Miƙewa Daddy ya matso gabanta ya kamo hannuwanta, ta miƙe ta kwantar da kanta a jikinsa cikin kuka. Mai kashe zuciya ta ce, "Daddy, ya zan yi ne? Ku taimake ni, wallahi ina son Abdulkadir." Rufe mata baki yayi ya ce, "Ba wai muna gudun aurenki da shi ba ne don wani abu, Maryam. Muna gudun aurenku ne don tseratar da ke daga faɗawa wahala. Kin ga ni, in kin yi haƙuri da kaina zan yi miki miji. Alhaji Sadiq yana son kasancewa da ke, yanzu haka mun gama magana da shi. Dala 350 zai baki in kika yadda da shi, jos ɗaya kawai ki amince ki samu yadda ma ki samu yanke talaucin. Me za ki samu a wajensa? Sunan kina son sa ko me? So kike in an ganki a rinka cewa ga matar ɗan mataimakin gwamnan jihar Borno ko me? Duk abin da kike nema, idan kika samu kuɗi za ki same shi. In ba kya da kuɗi kuwa, shi ma ba zai taɓa daraja ki ba. Babu wani abun da a duniyar nan yake da daraja wanda ba da kuɗi ne ake nemo shi ba, kin ji? Mu burin mu gabaki ɗaya kawai ki samu kuɗi." Girgiza kai ta ce, "A'a Daddy, ni ba na son kuɗi, shi kawai nake so. Daddy, na tsani zina, wallahi ba na son ta." Girgiza kai ta ce, "A'a Daddy, ni ba na son kuɗi, shi kawai nake so. Daddy, na tsani zina, wallahi ba na son ta. Da na yi ta gara na mutu a ƙone gawata tun a duniya. Dad, ku taimake ni tsira da mutunci na, ina so in tsira da mu." Ashar Momi ta lailo ta kwaɗa mata ce, "Kuma wallahi ko ba za ki karɓi kuɗin ba, mu za mu karɓa mu ba da ke kyauta, yayi duk abin da yake so da ke." Cikin tashin hankali ta ce, "A'a Momi, kar ki min haka. Anya ku kuka haife ni kuwa, Momi? Kullum abin da kuke faɗa min, life is freedom. Ba na son halin ku daga ke har Dad, amma na haƙura ina kallon ku don rayuwar ku ce. To ni me yasa ma kuke shiga tawa rayuwar kuke son ku katse ta?" Shaƙo ta Momi ta yi, ta haɗa kanta da bango, tana surfa mata ruwan bala'i, inda take shiga ba nan take fita ba, tana ta zaginta, tana, "Ni na haife ki a ciki na, Rafi'a, ki zaɓi namiji a kaina? Ni ce fa na ɗauki cikin ki wata 9, ko ruwa na sha sai ya dawo, ban isa cin abinci ba sai dai na ci garin kwaki. Ubanki ya gudu ya bar ni, ƙarshe ya aiko min da takardar saki. Da na zo haihuwarki aka min CS, na ɗauki wata 4 ban warke ba. Na zo na shayar da ke da nono na wanda ake tacewa ta cikin jini na a sarrafa shi ya zama abincinki. Barta ni tun da dai na haife ki babu yadda zan yi da ke. Shi fa wannan bawan Allah da ya karɓe ki Bar ta ni tunda ni na haife ki ba da na iya da ke. Shi fa wannan bawan Allah da ya karɓe ki ya riƙe ki fiye da 'yar cikinsa, domin shi bai ma haifi 'ya ba. Ke yake wa kallon tasa 'yar. Ya tsaya wa rayuwarki, cinki, shanki, iliminki, lafiyarki, walwalarki, komai naki ya zama shine yake yi. Yake nuna wa duniya ke matsayin 'yarsa ce, bai taɓa nuna cewar ke ba 'yarsa ba ce. Amma Rafiya, irin sakai yadda zaki masa kenan. Ashe butulu ce ke ban sani ba? Butulu na haifa da cikina ni Bara'a ban sani ba. Rugawa ta yi da gudu ta rungumi Momi tana girgiza mata kai tana cewa, "Sorry mum, wallahi ba butulci nake son yi muku ba. So nake ku fita kunyar Ubangiji akan amanata da ya baku Momi. Wallahi Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya kira mu dukkanin mu makewata. Don Allah ku bar ni na yi aure, wallahi zan iya shiga wani hali zamana tsakaninku tunda ba zan iya canza ku ba. Nisantan kaina da ku zai bani damar samun sauƙin abin da ke damun zuciyata game da wannan rayuwa da muke yi a gidan nan." Ta fahimci ‘yar tata ba za ta taɓa fahimtar abin da ita take so ta ajiye mata ba. Shine dalilin da ya sa ma ta janye ta ce, "Ni kan bana son yaron nan, bai min ba. Ki nemo wani amma ban da Abdulkadir." Ta ɗan samu sauƙi da wannan kalmar ta ɗago ta ce, "Momi, dama Daddy ba shi ne mahaifina ba?" Harara ta watsa mata ta ce, "Amma ai ya fi mahaifin naki da ya wofintar da ke tun kina cikin mahaifa." Shi ko Daddy takaici ma bai iya barinsa magana ba. Ta matsa gare shi ta ce, "Na san zuciyarka tana nadamar abubuwa da yawa a kaina Daddy, kai haƙuri. Ban san ta yadda zan iya cire shi a raina ba. Ina son shi a matsayin miji kuma shi ɗin yana da nagarta. Wallahi bai taɓa furta min ko kalma ɗaya ta banza ba. Shi na musamman ne." Nuna mata hanya ya ce ta je. "Na ji Maryam, tashi ki bani guri, na ce miki ki je, na yi miki miji. Ki faɗa masa ba kya da baikon kowa a kan. Na ce na yi miki miji, kin faɗa masa ba kya da baikon kowa a kanki. Kin mayar da ni maƙaryaci. Babu komai Maryam, ki je ki aure. Amma ki sani na cire hannuna akan aurenki tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Kar a saka ni a ciki. Bara'a ki nemi ubanta ki tura ta can ya aurar ya ɗaura mata aure, amma ba ni ba." Kuka ta saka mai mai ban tausayi tana ba wa Daddy haƙuri, amma bai saurare ta ba. Ya yi shigewarsa ɗakinsa. Momi ta rufa masa baya suka batta a gurin, ta miƙe a kasalance ta nufi ɗakinta. Tana shiga wayarsa na shigowa, ta ɗago ta ce, "Nur, kuma ba za mu haƙura ba?" Cikin ƙaraje ya ce, "A kan me Rafi'a?" Kuka ta saka masa ta ce, "Parent ɗina sun yi fushi da ni saboda kai, suna ta jawa aure na da kai mugayen alƙaba'i. Ina jin tsoron yin da na sani da gujewa gara na faɗawa gujewa gara na faɗawa zago. Nur, kai ne kaɗai za ka zama gatana a lokacin da iyayena suka juya min baya. Ka san komai a kaina, ba zan so a ce wata matsala da za ta sa ni jin nadamar zaɓen sunna ta giftawa rayuwata da kai ba. And Nur, sanadiyanka ne yau na san cewa Daddy ba mahaifina ba ne. Ya ce da momi na duk yadda za ta yi ta yi ta nemi mahaifina ya ɗaura min aure, amma shi ba zai ɗaura min aure ba. Wai duk me ya kawo wannan ne Nur?" Numfashi ya ja mai ƙarfi tare da murmushi ya ce, "Don kin ƙi yarda ki rayuwa da suke so ki shi ne Nur. Kar ki damu, da zaran an yi auren komai za ki ga ya saitu. Daddy ya turawa da Abba address na mahaifinki a Lagos. Yanzu haka Abba ya tura ƙaninsa da amininsa gurinsa tun da suka kira shi ya sanar da su ya shigo Lagos daga Australia jiya. Yanzu kamar sati nawa kike gani ma za a sa? Ni fa wallahi na matso a yi a wuce wajen. Ƙiyayyar da Momi take nuna min ta fara taɓa zuciyata da gaske. Idan aka cika ɗaukar lokaci haƙuri na zai iya ƙarewa. Idan haƙuri na ya ƙare kuma komai zai iya faruwa. Shiru ta yi masa bata ce masa komai ba, ya ci gaba da ɓata labarin irin farin ciki da zai kasance duk ranar da ya ganta a gidan shi a matsayin matarsa ta aure. Sun jima sosai sannan suka yi sallama. Washe gari kuwa tana zaune a ɗakinta tana chat ta ga numban Dad ya kira ta. Ta ɗaga, muryarsa babu wani sukuni ya ce, "Ki zo falon baƙi." Sai da ta ji saukar wani sinadari tun daga cikin ƙwaƙwalwarta har zuwa yatsanta. Ta jima tana son miƙewa amma ta kasa, sai da Momi mata turo ƙofar ta ganta a zaune. Ta ce, "Baki ji kiran da ake miki ba ne?" Tashi ta yi ta zura hijabin jikinta, ta zura hijabi a jikinta, ta fito ta nufi ɗakin baƙi. Ta yi sallamar da bata karasa fitowa ba saboda idanuwan da ta ga duk ya dawo kanta. Magidanta ne guda uku, sai wasu dattijan mata guda biyu, gefe kuma Abdulkadir ne da Abdullahi zaune. Tunda ta shigo idanuwansu ke kanta. Fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi, sai ƙyalƙyalewa yake yi cikin fara'a.
Ƙasa ta yi da idanuwanta ta rusuna gefen Daddy tare da cewa, "Dad, Daddy gani." Dafa kanta ya ce, "To komai na sauri ai a gaida ango ko? Kowa ma ba zai samu gaisuwar ba, ko da kowa ma ba zai samu ba a gaida ango." Ɗagowa ta yi idanuwanta ya sauka kan fuskar wani farin mutum kyakkyawa, gabanta ya yanke ya faɗi. Duk da cewa an ce mutum baya gane kamarsa, amma ita fa ta ga tsananin kamarta da wannan mutumin na zaune kamar kuwa ya lura da kallon da take yi masa ya fito ta da hannunsa. Ta tsinci kanta da kallon Daddy ya ɗan ɗaga mata gida, ta miƙe ta nufi inda mutumin yake zaune, ta zauna kusa da shi, ya kamo hannuwanta, idanuwansa suka kawo ruwa, ya buɗe baki ya ce, "Mamana, tun shekaru 10 da suka wuce da na samu labarinki nake ta bibiyar yadda zan yi na ganki, abun ya faskara. Sai yanzu dalilin aurenki, haƙiƙa na yi farin ciki da zuwan Abdulkadir, sanadiyansa gani nan na ganki. Ina gode wa Ubangijin sarkin da yake sanya sanadi da sila a kowace rayuwa. Tashi ki je ki gaisa da surkinki, ga kuma ma mijinki can shi ma ki gaishe shi." Kallon kowa take yi ba tare da fahimtar abin da mutumin yake faɗa mata a lokacin ba. Ɗaya daga cikin dattijan matan ce ta taso ta iso ta ɗago ta ta ce, "Tashi ki je ku gaisa da abban ku ɗiyata. Kowane ɗa nagari albarka yake nema a sabuwar rayuwar da zai tunkara. Ki je su sanya miki albarka kamar yadda suka sanya wa mijinki." Durƙusawar da ta yi gabanta wani ta durƙusa a gaban wani dattijo, ya dafa kanta yana ta murmushi ya ce, "Wannan surukar tawa akwai ta da kunya. Muna farin cikin zuwanki Baraza family. Alkhairan da ke tattare da ke Allah ya tabbatar mana da shi, akasinsa Allah ya tsare mu da shi baki ɗaya." Haka ta rinka zagayawa tsakanin mutanen nan da ke falo, a ƙarshe ne aka tsugunar da ita a gaban Abdulkadir. Daidai lokacin da kukan da take ta son makalewa ya ƙwace mata, ya sanya hannunsa shi kuma ya sanya ya kamo yatsuwanta. Hajiya Nana ta buɗe wani akwati ta zaro wani zoben gold ta miƙa masa, ya karɓa ya zura mata a hannunta. Gaba ɗaya ɗakin suka ɗauki kabbara a daidai lokacin da ya rungumo ta a jikinsa. Ta kwantar da kanta lub a kirjinsa tana sakin sautin kuka da yake ƙara ƙarfin bugawan zuciyarsa. Ya laluɓo kunnenta ya ɗora harshensa a kai yana lasa a hankali, wata kasala na saukar mata. Yadda ya lumshe idanuwansa ne tabbatarwa da Abdulkadir ya ma manta a ina suke, shi ma dalilin da ya sanya shi jan rigarsa ya yi saurin dawowa hayyacinsa ya raɗa mata, "Ba zan hana ki kuka ba don na san na farin ciki kike, amma ki bari mu je gidanmu ki sa ni a gaba ki ta min kuka ni kaɗai na ta kallo." Dariya duka manyan da ke falon nan suka yi, amma banda Dad da Momi da fuskar su take kamar an yi musu wahayin mutuwa. Gobe Daddy ne ma ya fara miƙewa, Momi ta yi saurin miƙewa ta ce, "To me kuma yayi saura ne Abdulkarim? Ka nuna wa duniya salon naka butulci kawai ka saka baya. Abdulkarim, ka nuna wa duniya naka butulcin kwai kawai ka saka bayan ƙyanƙyasarsa. Habibu ne ya ci gaba da ɗawainiya har girma, amma yanzu ka nuna masa iko, ka ɗaura wa ‘yarka aure da wanda bai zama zaɓin zuciyarmu ba. Haka ne dama, haka ɗan adam yake butulu. Ka nuna ƙarfin ikonka akan Rafi'a, ga Rafi'a nan ga zaɓinta. Sai dai kafin ku tafi ina so da kai da Rafi'a da Abdulkadir da ma duk wanda yake nan ku sani ni Bara'a na cire hannuna akan duk wani abu da ya shafe ta muddin tana gidansa, domin a kansa ne Rafi'a ta fara bijire mana, a kansa ne ta fara karya dokar mu, kuma a kansa ne ta nuna mana ba mu isa ba, still dai a kansa ne ta yi ta fito na fito da mu har ta shirya guduwa ta bar ni don ban amince da auren su ba. Ki je Rafi'a, na barwa Abdulkadir ke, sai dai ina so ko gaba kika yi ki rinka tuna namiji shine silar raba ni da ke, kuma shine na farkon wanda zai fara yi miki butulci. Da gaske kalamanta suka yi wa Abdulkadir zafi a zuciya, musamman yadda ya ga Rafi'a ta zame a jikinsa ta nufi Momi tana kuka tana kiran sunanta, amma ko kallon tsiyama bata samu ba barlantana kuma na arziki. Momi ta fice wata tana shirin fita, Alhaji Abdulkarim ya riko hannuwanta ya ɗago kanta ya sanya hannuwa yana share mata hawaye. Ta ce, "Daddy, ka bar ni, ka bar ni, na fasa auren, zan yi mata biyayya." Girgiza mata kai ya ce, "Ya fi dacewa da kiwa Allah biyayya mamana, babu biyayya ga bawa wajen saɓa wa Ubangiji. Ban san ya mijinki yake ba, amma mahaifansa mutanen kirki ne, shi ma kuma ina masa fatan kasancewa mutumin kirki.
Domin haka mu je ɗiyata, da kaina zan kai ki gidanki, kuma duk abin da ake wa ɗiya ta fannin uwa da uba da dangi duka ni kaɗai gayya ne a gare ki. Hajiya Nuratu ce ta yi ajiyan zuciya ta ɗauke idanuwanta akan Rafi'a ta mayar da shi akan Abdulkadir da ke ta danna waya hankalinsa kwance. Tausayin Rafi'a ya sanya jikin dukkansu ya mutu. Ita ta haifi Abdulkadir amma tana tantamarsa akan riƙon amanar yarinyar nan. Dama ma Abdullatif ne da zai iya zuciya da saurin fushin Abdulkadir sun yi yawan da ba kowane irin screening yake iya tsallakewa ba. Shi mutum ne mai tsananin son kansa da ƙin bawa rayuwa uzuri. Abu ƙanƙani zai sa yanzu ya ci mutuncin mutum, ko da kuwa zai yi nadama a gaba, to baya sa ya fasa wannan abun da yake so ya yi. Alhaji Ibrahim Barzane ya tashi ya kamo hannun Rafi'a ya ce, "Daina kuka 'yar lelena, insha Allahu ba za ki ƙara kuka ba, za ki rayu cikin farin ciki da sai kin ji dama tun farko a haka kika faro rayuwa. Ba ma ƙin ɗan adam don wani aibi da ke tattare da rayuwarsa, za mu yi ƙoƙarin jansa a jiki da ba shi kariya ta hanyar dawo da shi kan hanya daidaitacciya. Mu je mu fasa. Ba za mu bar ki a nan ba, gara mu tafi da ke a yi bikin a Maiduguri, in an gama kya tare. In an gama kya tare a gidanki." Girgiza kai ta fara yi ta ɗago, sai yau take jin ashe da hauka take yi da take jin cikin sauƙi za ta bar Momi ba tare da ta damu ba. Bata ankara da sun fito ba sai da ta ji an sanya ta a wata mota ta ɗago da gigitaccen kallo. Da sauri ta ce, "Ban yi wa Momi sallama ba, ba ta yi min nasihar da kowace uwa ke wa ‘yarta a wannan ranar ba, sannan ban ɗauko wayata da kayana ba." Murmushi Alhaji Ibrahim Barza ya yi ya kalli Abdulkadir da duk zuciyarsa ta damu da kukan da matar tasa take yi. A ganinsa a yanzu babu wani mutum da ya kamata ta yi wa kukan rabuwa da shi kawai don za ta koma gidansa, gidan da kullum suke yi wa waya mafarki. Gidan da kullum suke tattaunawa a kai, gidan da kullum suke abubuwa a kai, ga ta a cikinsa tana shimfiɗa kyakkyawar rayuwa mai ‘yanci da walwala, mai wadataccen farin ciki, wanda kullum shine mafarkinsu da bayanansu. Kwafa ya yi lokacin da Abba ya ce, "Alhaji Abdulkarim, ka karɓo mata wayarta. Ka karɓo wayar, kaya kuwa ko yaya ne ma za a samu wasu a can." Girgiza kai na saƙon 2 Daddy yayi ya ce, "Mu je kawai Alhaji, duk uwar duniya sawa take yi a nemo mata ‘yarta ta sanar da ita yadda za ta rayu a gidan mijinta, ba ‘ya ce take kai kanta ba, babu buƙatar sai mamana ta yi sallama da bara'a tunda ita ma ba ta buƙatar haka." Tana kuka tana komai suka ɗauki hanyar birnin garin Maiduguri. Tafiya ta mota ce shi yasa duk ta gaji, domin dai a tarihin rayuwarta ba za ta iya tuna lokacin da ta yi tafiya mai tsawo na har haka ba. Ƙarfe 5 motarsu ta ci birki a unguwar. Jerin gidajen gwamnatin jihar ɓangaren mataimakin gwamna suka shiga. Motoci suka faka a rumfar ajiye motoci. Direbobin motocin ne suka fara buɗewa Hajiya Nana da Hajiya Nuratu suka zagayo suka sanya Rafi'a a tsakiyar. Tuni suka gidan ya fara baza magana, faɗi yake, "Godiya ta tabbata ga Allah, yau ga ta ta iso gare mu, ‘yar Alhaji Abdulkarim Baba Gana ta shigo ahalin Alhaji Ibrahim Barza matsayin suruka. Tabbas wannan haɗi yin Ubangiji ne ba na mutum ba. Uba na ƙwarai kenan, gashi ma da kansa ya kawo ta." Nan da nan kowa da ke gidan tun daga ma'aikata har zuwa 'yan siyasar da suke jiran dawowar Alhaji Ibrahim duk suka fito ganin wannan amarya. Ban san mijina ɗan gata ba ne sai a wannan rana. Tuni na samu karɓuwa wajen kowa a gidan, shi ko sai washe baki yake yana ta gaisawa da mutane da fara'a, saɓanin halinsa na kullum shariya da miskilanci wanda baya nuna alamar fara'a tare da shi. Wannan rana duk wanda ya yi katarin isowa gare shi kyautar ban girma yake yi masa. A wannan rana ta tabbatar da cewa mijina ba ƙaramin ƙaunata yake yi ba, ashe da gaske ne da yake ce mata ba za ta gane matsayinsa a zuciyarsa ba sai ranar da ta zama mallakinsa. Nan ta ke ta rinƙa hawaye biyu na bin ƙuncinta amma na farin ciki. Tunanin irin rabuwar da suka yi da mahaifiyarta shine ya faɗo mata a lokacin. Ɓangaren Hajiya Nana aka shigar da ita, bisa al'ada ba za ta zauna a sashin surukarta ba, shine dalilin da yasa aka kai ta ɓangaren abokiyar zaman surukar tata. Karamcinsu ya tsuma zuciyarta, ta karɓi sabon sauyin rayuwa, ashe akwai irinsu dama a wannan duniya.
Dangin mijinta mutanen kirki ne, ita ma shaida ce. Tun a daren Hajiya Nana ta fara yi mata gyara irin nasu na bare-bari, a cewar ta angon nasu ɗan gata ne, dole amaryarsa ta zama ta musamman. Gyaran jiki aka fara yi mata, ba su kwanta ba sai 2 na dare. Da ke ɗaki babu waya a hannunta, ba ta samu takurar kiransa ba. Dama kuma ba ta yi tunanin samu ba, tunda da shi ɗin ba mutum ne mai son takurawa ba, baya yawan irin kiraye-kirayen waya ɗin nan. Hajiya Nana ce ta takura sai ta kwanta, tana fita ta tashi ta shiga bathroom ta ɗauro alwala ta tayar da sallah, tana hawaye tana godewa Allah da ya mallaka mata muradinta Abdulkadir, shine farin cikin rayuwarta. Rayuwarta ta cika da haske dalilin shigowarsa cikin rayuwarta. Ta jima tana zaune tana ganawa da Ubangiji, tana kai masa buƙatunta, sai 3:30 sannan ta haƙura ta kwanta bacci. Bacci ko mai nauyi ya ɗauke ta, ba don Hajiya Nana ta tashe ta ba da asuba ma za ta iya makara. Ashe su bisa al'adar gidan kowa masallaci yake zuwa har mata, to ita ma hakan ce ta faru gare ta. Hajiya Nana ta ba ta doguwar riga sabuwa dal ta hijabi mai casba irin ta dannawar nan da Ƙur'ani mai tsarki suka fita ɓangaren mata suka shiga, sai da suka yi nafila sannan liman ya shigo suka yi sallah. Bayan idarwa ne kuma Abba ya shigo shi da Abdulkadir da Abdullatif. Suka fara karɓar hadda kowa, ita da ke gefe tana sauraron tajwidin kowa, wasu na tana jin gyara a furucinsu, wasu kuma tana yaba wa ƙoƙarinsu. Ta ji an kira sunanta, ta ɗago da sauri domin ta shagala da sauraron zancen Alhaji. Karatun Alƙur'ani yana sanyaya mata zuciya, ko da ma ba ita take yi ba, matuƙar tana saurara. Sauke idanuwa ta yi akan Abba, ta miƙe a hankali ta iso gabansa, ta rusuna da ladabi ta ce, "Sabahul khair, Abba." To, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sunan labarin Akwai Irinsu, Akwai Irinsu, Akwai Irinsu.